Assalamu alaikum. Idan budurwanka ta fara wannan halin, za ta yaudare ka, ta fara ganin wani, wato ta fara soyayya da wani, za ta yaudare ka. Na farko shine in ka ga ta fara jin haushi kawai haka kawai, duk abin da ka yi za ka ga kana ba ta haushi. Abun ba haushi ba, za ka ga ta ɗau haushi kawai, ta yi zuciya. Kuna hira da ita ne a WhatsApp, kawai ta yi haushi. Ka yi wani magana, ka ce mata "Hi", you understand? Kai ka cika yawan tambaya, ka cika, a'a, kana so ka tambayi ya kike, lafiya, ka cika yawan tambaya. Abu kaɗan ka cika ba ta haushi, abu kaɗan ranta ya ɓaci. To ta fara ganin wani ne. Idan mace ta fara ganin wani, ta fara soyayya da wani, to za ka fara ba ta haushi, za ka fara isanta, za ta fara gajiya da kai. Yanzu tana son abu sabo, ta fara rabuwa da kai. Wato ta fara rabuwa da kai yanzu, ta fara ganin wani. You understand? So kai duk abin da ka yi ba za ka birge ta ba. Wato duk abin da kake a wannan lokacin, a nan za ka ga hankalin namiji yana tashi, yana ta ƙoƙarin nuna mata soyayya, yana ta ƙoƙarin cewa ko ya mata laifi ne ta yafe. Yana ƙoƙarin dai ya kwantar mata hankali kuma a lokacin the more kana ƙoƙarin ka kwantar mata hankali, ka roƙe ta me ya faru, ka tambaye ta, the more tana ƙara rashin son ka. The more tana ji ba ta son ka. The more tana ji ta gaji da kai, yanzu ba ta buƙatar ka. Saboda me? Ita mace, na sha gaya muku wani abu, ba ta nuna alamomin cewa yanzu ba ta nuna gaya maka a fuska, ta gaya maka ta ce yanzu ba na son ka, ka daina kula ni. Wannan kalma yana da zafi, ba za ta gaya maka ba. Za ka jima a zuciyanka, sai dai ta nuna maka alamomi. Alamomi, ɗaya daga cikin alamomin shine irin wannan abubuwan da take gaya maka ɗin, shine alama. You understand? So kai ne a matsayinka na mai hankali, mai fahimta, ka fahimci cewa wannan yarinyar ba ta tare da kai. Na biyu shine duk mace, shi yaudara da ƙarya yana tafiya kunnen doki ne. Duk mutumin da zai yaudare ka, to zai fara yi maka ƙarya. You understand? Da ba ta maka ƙarya, za ka ga ta fara yi maka ƙarya. You understand? Za ka je gunta ne, za ta ce maka a'a, tana da aiki, ko kuma za ta je islamiyya, ko za ta je wani wuri. In ka bincika kuma tana gida, ba ta je ko ina ba. To wannan alaman ba ta son ganin ka ne. Ƙila wancan zai zo a rana, ko kuma ba ta son ganin ka. Ba ta so yanzu mutane su ringa ganin ka tare da ita, ta yi sabon saurayi. Tana so ta nuna yanzu cewa wanda ta yin nan fa shi take so, ba kai ba, ta gaji da kai. Tana son abu sabo. So za ta yi ƙoƙarin ta ringa baka excuse, ta ringa gaya maka cewa ba ta da lokaci, a'a, aiki ya mata yawa. Kai kuma a tunaninka, a bahagon tunaninka, za ka yi tunanin cewa wannan yarinyar fa aiki ya mata yawa fa, bari in ba ta space. No, aiki bai mata yawa ba. Duk wanda take son ka, take ƙaunar ka, ko ya take aiki, za ta yi ƙoƙari ta ji muryan masoyinta, ko a waya ne ko a zahiri, za ta so ta gan shi in dai tana so. Amma in ka ga tana nuna cewa aiki ya mata yawa, ta gaji da kai ne, ba ta son ta gan ka kuma again. Ya kamata ka san wannan, very important. Na uku shine idan kuna soyayya da yarinya, ka ga cewa da tana ba da haƙuri akan wata laifi, ta ba da haƙuri, ta baka haƙuri, kuma in kun yi faɗa da ita, ita ne take saurin kiranka ta nemi haƙuri ka yafe mata. Amma yanzu kuma cewa in kun samu problem da ita ba za ta iya ba da haƙuri ba, ko me zai faru ya faru. To wannan yarinyan yanzu ba ta jin ka, ba ta muradin ka a zuciya, ba ta son ka, shi yasa ba ta tsoron rabuwa da kai. Idan mace ba ta tsoron rabuwa da kai, to ba ta son da take maka ba wani soyayya ba ne sosai. Ya kamata ka san wannan, very important. Idan mace ba ta son ka, to ba ta ji tsoron rabuwa da kai ba. Duk abin da za ka yi ka yi, to ba ta son ka sosai. Idan mace tana son ka, za ka ga tana tsoron rabuwa da kai, to alaman tana son ka kenan, ba ta so ta rasa ka. Ya kamata ka san wannan, very important. Na huɗu shine idan mace za ta rabu da kai, za ta ringa ƙirƙiro faɗa. Abu kaɗan za ta ƙirƙiro faɗa tsakanin kai da ita. Ba don komai ba ne, saboda me? Tana so ta yi amfani sanadiyyan faɗan nan ku daina magana. Sai wannan ya zama dalilin rabuwanku, faɗan ya zama dalilin rabuwanku. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa kun yi sulhu, ita kuma ina, ba za ta yadda ba, saboda tana so ta samu hanyar da za ku rabu da ita ku daina magana. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mace take so ta rabu da kai. Wannan shi ma dalili ne. Na biyar shine rashin girmamawa. Idan ka ga mace ta rage girmama ka ko kuma ta daina girmama ka, to ta daina son ka. Shi girmamawa yana nan kamar iri ne, sai an dasa shi a zuciyar mutum. You understand? Yake girma. Ran da ka ga cewa wannan yarinyar ta daina girmama ka, ko kuma tana maka tsawa, tana maka magana yadda ta ga dama, abubuwan da ba ta iya gaya maka yanzu tana gaya maka, ba ta tsoron ka, to wannan yarinya ta ɗauko hanyar rabuwa da kai ko kuma ta rabu da kai.
Mace za ta iya rabuwa da kai wata 3, wata 5 baka sani ba. Tana soyayya da kai amma kuma ta rabu da kai baka sani ba. Ba fa za ta fito fili ta gaya maka ba. Shi ɗa namiji matsalansa shine baya fahimta, bai da female psychology, ilimin fahimtar ƴa mace, ya gane cewa wannan yarinyar abubuwan da take fa ba sona take ba. A'a, shi as long as in dai za ta ɗan bashi lokaci, ta yi playing mishi wani method ana kiran shi wishy washy. Wishy washy misali, wato pull and push. Wata rana ta nuna maka soyayya, wata rana kuma ka rasa gane kanta, ta daina kiranka, ta daina damuwa da kai, ta canja maka. Wata rana kuma ta koma. A'a, tana yi maka ne ba don komai ba saboda kar ka rabu da ita. Kar ta ce maka ba ta son ka, sai ka fara shakku a zuciyanka, wannan yarinyar tana so na, kamar tana so na, kuma wata rana tana kira na, a'a, tana so ka tsaya ne. Ita mace ba ta nema da saurayi ɗaya, tana nema da saurayi biyu zuwa uku. To kai za a ajiye ka na biyu ko na uku saboda tana so a tafi a haka. In an tafi a haka, in wancan bai yi ba, za ta yi replacing ɗin shi. Tana da kullum mace tana da replacement, tana da na biyu. Idan wancan ya zo ya bata kunya, ya zo ya yaudare ta, to za ta yi amfani da kai. Ka gani, ita haka mace take. So maybe ta ajiye ka na biyu, idan wancan bai yiwu ba, to za ta yi amfani da kai. In dai ka ga mace ta daina girmama ka, to ta rage son ka ne, ko kuma ta daina son ka ta fara son sabon saurayinta. Allah sa mu dace. Ku subscribe na YouTube channel ɗina, za ka ga link ɗin yana sama insha Allah. Ka shiga videos ɗina, sunan link ɗin Malamin Gyaran Soyayya insha Allah. Allah sa mu dace.